Fadima ranar alkiyama, to ki zama mai aiki a gidan miji. A sai da Fadima bayan ta gama tana dawowa gida, Aliyu ya sa a sai da Fadima ta yi masa gurasa ta sha'ir, amma gashi yamma ta ƙura ce. Ai a sai da Fadima tana dawowa dab da magariba, a sai da Fadima tana Allah Allah ta zo ta yi wa Aliyu gurasar da ya sa ta. Ai tana zuwa gida, a sai da Fadima kawai sai ta ga dutsen niƙanta an ɗauko wannan alkama ana ɓarzawa. Idan aka ɓarza kawai sai gari ya fita gefe, sai dusar ta fita gefe, amma bata ga mai ɓarza wannan ba. A sai da Fadima kawai sai ta dawo gidan Annabi a guje da sauri, tana zuwa, "Ya ma'aikin Allah, ai na je gida na tarar ana niƙa." Annabi ya ce, "Fadima, yanzu mala'ika Jibril ya zo, Allah ya turo mala'ika saboda ya ga lokaci ya ƙure, Aliyu ya sa ki girki, gashi lokaci ya ƙure, Allah ya aiko mala'ika ya taya ki aiki a gidanki kafin ki dawo. Fadima, ki sauri ki koma gida." Fadima, tsaya, kin ga inda na so mala'iku Allah zai sauke a gidanki su dinga taya ki aiki. Aya sai da Fadima tana zuwa gida, ai kawai sai ta ga har an saka gurasa, har ma ta gasa, an sassaƙe, an zuba a cikin akushi. Wannan menene? Girman Fadima saboda aikin da take wa mijinta a gidanta na Asaidi Ali bin Abi Talib. To shi yasa dole tilas mace ta tsaya ta bi mijinta sau da ƙafa. Annabi alaihi salatu wasalam